Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Shahararre bin Muhammad Suleja ya aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga 'yan izala, inda ya kira ga 'yan izala ɗin da su daina faɗin falalar goman farkon Zulhijja, domin a cewarsa wannan aiki ne na musulmi, su kuma ba musulmai ba ne. Tare da rantsuwa da Allah cewa 'yan izala kafirai ne, yana mai kamanta ayyukan su da ayyukan Abu Talib tare da fifita na Abu Talib akan nasu. A cewarsa irin hidimar da Abu Talib ya wa musulunci babu wani ɗan izala ya isa yi ta, amma tare da haka Abu Talib bai shiga aljanna ba saboda bai mutu a musulmai ba. Don haka yana ganin 'yan izala kafirai ne tantagarya, babu wani kokwanto. Wannan ra'ayinsa ne wanda shi daga ɓangarensa yana ikirarin cewa shi musulmi ne, ko ba musuluncin ma shi ahlus sunna ne. Ya saba 'yan bid'a da manhajinsu. Irin waɗannan kalaman nasa an saba jin su ne daga bakin waɗanda suka saba sunna, suke adawa da ahlus sunna dare da rana. Abin tambaya nan shine, mecece haƙiƙanin aqidar bin Muhammad Suleja?
Salamu alaikum. Yan wani saƙo ne zuwa ga 'yan izala. Abin mamaki, wai na ga 'yan izala suna ta yada falalan kwanaki 10 na Zulhijja. Na ce a'a, to ku me haɗa ku da wannan? Wannan falalun da sauransu da duk wani ibada ai musulmi yake amfana. To kai dan izala me haɗa ka da wannan? Dan na rantse da Allah dan izala ba musulmi ba ne. Wallahi. Ban jin daɗi amma Allah haka na zo dole sai na zo na kar da wannan wasa da addini da sakarci. Ɗan izala ba ruwanka da wannan. Ai hakkin ɗakin aikin hajji ɗan izala da arafa da layya da zai yi, wallahi dai aikin banza ne. Saboda kafiri ne, mushriki ne. Shi ko ibada ba mai amfana ruwa da ita sai musulmi. Shi ko musulmi ba fa inda kake tunanin musulmi ba ne. Kaga mutum da katon tumbi yana sallah, yana azumi, yana gina masallaci, yana gina makaranta, yana zuwa wa'azin ƙasa, yana zuwa taro kaza kaza. Wannan ba shi ba ne alamar musulunci ba. Ba shi ba ne alamar musulunci. Idan ba haka ba a tarihin musulunci ai ba taɓa mutumin da ya taimaka a addinin musulunci irin Abu Talib ba. To amma da bai cika sharuɗan la ilaha illallah fa haka ya mutu a kafiri. To na san kuma duk wani ɗan izala yanzu a duniya, kai ba dai duk wani a duniya yanzu ba wanda zai abin da shi Abu Talib ya yi wa addini. Amma haka bata amfane shi ba. Bata amfane shi sai da me bai cika la ilaha illallah ba. Wannan fa ita ce da'awan da muke yi fa. Da'awan da muke yi kenan. Cewa me babu wanda ibada zai amfane shi a wajen Allah sai wanda ya ga musulmi. Musulmi kuma wanda Allah ya ce musulmi shine musulmi. Ba ni da kai za mu ce ga musulmi ko ba musulmi ba. Mu koma da ku ayoyin Qur'ani mana. Waye musulmi a wajen Allah? Waye mumini a wajen Allah? Allah yake cewa fa man yakfur bi tagut. Ka ɗauka littafin wannan jami'in mutum na aqida, ka je ka ɗauka ma'anar tagut. Har yau mu zo abin da ya sa ba mu zo da abin da ya saba wa salaf ba, ba mu zo abin da ya saba wa Allah da manzansa ba. Ka je ka ɗauka mana. Me Allah yake cewa fa man yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati wuthqa la infisama laha wallahu samiu alim. Allah ke cewa wanda ya kafirce dagut yayi imani da Allah, wannan shine ya riko da la ilaha illallah, shine sallar sa za Allah zai ansa, shine azumin sa Allah zai ansa, shine kwanaki 10 na Zulhijja su masa amfani, shine aikin hajji zai masa amfani. Wannan shine wanda Allah yake nufi wannan abun zai masa amfani. Ma bin Abdullah yake cewa wa alam anna al-insan la yasiru mu'minan billahi illa bil kufri bit tagut. Ka sani cewa ba inda za yi dan adam ya zama mumini fa sai ya kafa cewa dagut. Wallahi ba wanda ya isa ya zama mumini sai ya kafa cewa dagut. Shi ko dan izala ta da dagut yake a mumbari gabaki ɗaya kenan. Kullum wa'azi yake yana kare dagutun, kullum wa'azi yake yana nuna muhimmancin dagutun. Wannan kafircin shi abu duk wani kafir da kake tunani. Sai da haka abin mamaki ne, abu ya ɗaure mun kai. Mu dawo malamai na zamanin nan, mu dawo malamai na zamanin nan. Imamu Shankiki me yake cewa cikin Adwa'ul Bayan? Cewa fa ba zai taɓa yiwuwa imani da Allah da imani da dagutu ya haɗu fa, sai dai ɗaya ba ɗaya fa. Mu zo nan ka ɗauka sharhu usul thalatha na Fauzan Fauzan da ya zo faɗin Allah maɗaukacin sarki wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu tagut, yake cewa qarina baina ibadatillahi wajtinabi tagut. Allah sai ya haɗa guda biyu, cewa a bautawa Allah sannan a kafircewa tagut. La'anna al-ibadatallahi la takuna ibada illa ma ijtinabi tagut wa huwa shirku. Shi fa ibada ba ta zama ibada sai an ƙaurace wa ɗagutu, ita ce shirka. Amma shi ba ɗan banza ɗan izala shirkan yake yi, kuma ya canza mutum haka, eh ai shirka ne, to amma zai yi me yasa? Saboda dala da za a bashi. Qala ta'ala Allah yake cewa fa may yakfur bi taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati wuthqa lam fisama laha. Yake cewa fal imanu billahi la yakfi illa ma al kufr bi taghut. Ka zo ka ce ka yi imani da Allah kadai, Fauzan yake cewa fa baya isa sai ka kafirce wa dagutu. Wa illa, yake cewa in ba haka ba fal mushrikuna yu'minuna billahi lakinnahum yushrikuna bi. Ai su ma mushrikan Maka ai suna imani da Allah, amma suna me? Suna yi masa shirka. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Allah ki ba labari cewa da yawan su ba suna imani, amma me? Suna yin shirka. Bayyana subhanahu wa anna indahum imanu billahi walakin yufsidunahu bishirki wa iyadhan billah. Allah ya tabbatar da suna imani da Allah, amma suna me? Suna cuɗa da shirka. Sai da aka shirka da imani ba su haɗuwa. Shi sa ba inda za a yi har abada ɗan izala ya zama mushrik, ya zama mumini har duniya ta naɗe. Ba inda za a yi ɗan izala ya fita daga wannan suna nashi na kafiri da na mushriki. Wannan shine ƙa'ida. Na'am. Sannan ku je ka ɗauka tafsirin Fauzan, tafsirin Usaimin mana, da ya zo ƙarshen ayi me yake faɗa? Yake cewa duk wanda ya shirka ga Allah, wannan bai kafirce wa ɗagutu ba. Wannan bai kafirce wa ɗagutu ba. To zai iya yiwuwa a ce maka ai zala ce ai na kafirce wa ɗagutu, na kafirce wa ɗagutu. Sai mu ce to buɗe littafi ka faɗa mana ya ake kafirce wa ɗagutu. Ya ake kafirce wa ɗagutu? Mu zo nan kusa kusa ma bin Abdul Wahhab da ya zo me ya ce? Fa amma sifatul kufri bit tagut, ga inda ake kafirce wa ɗagutu, ka auna dubu ɗan ɗan izala in ya cika wannan to na da musulmi ne. Amma mutum da yake shirka ya ce shirka yake, mutum da yake kafirci yake cewa kafirci yake, yake cewa fa huwa an ta take da budlana ibadati ghairillahi, shine kariya ka kuduta a zuciyanka cewa babu an bauta gaskiya sai Allah, wa tatrukaha, sannan ka bar dagutun. Shi ko dan izala mutumin banza mushriki arne, mun barin ma manzon Allah ke tallan dagutun. Wa tubghidaha, sannan ka kita, wa tukaffira ahlaha, ka kafirta masu yin ta. To shi masu yin masu ne uban gidansu suke ba shi cefanen gidansa, bala'i yayi yawa. Wato adihi wato adiyahum, sannan ka nuna musu kiyayya. To da Allah ka mu dan izalin da yi wannan, da Allah ka dan izalin da yi wannan, ka dan izalin da yi wannan. Saboda haka wallahi talla dan izala mushriki ne, kafiri ne. Wallahi bai halatta ma ka aure ɗan izala ko ka bashi aure, saboda wallahi mushriki ne. Wata da wani jahili a ruɗa shi ya ce da kawo ayan da Allah ya ce izala mushrikai ne ba a auren, sai mu ce ka ayan da Allah ya ce yan ɗariku mushrikai ne, ka kayan da aka ce yan Kalakato mushrikai ne. Abin da suke shi kai yan ɗariku sun shirka kuma kun yi shirka, yan ɗariku ba su kafa cewa ɗagutu kuma ba ku kafa cewa ɗagutu ba, sawa ba ku da wani bambanci, ba ku da bambanci, wala dukkan ku mushrikai ne. Sannan akwai wasu kuma sababbin arna su kuma suna nan, wai sai an zo ana magana a kufur bi tagut wa iman billah sai yana cewa khawarij. Wala duk wanda ya ce wai da'awan al-kufr bi tagut wa iman billah da'awan khawarij ne, wannan arni ne, mushriki ne, ya fita a musulunci. Saboda Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Dukkan annabawa abin da suka zo yi kenan. Idan ka ce khawarij kana nufin annabi Nuhu khawarij, kana nufin Hudu khawarij, kana nufin annabi Salih khawarij, kana nufin annabi Shu'aib khawarij, kana nufin annabi Ibrahim khawarij ne, annabi Lutu khawarij, annabi Musa khawarij, annabi Isa khawarij, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khawarij. Haka ba kake faɗa ba, haka kake faɗa. Sai da haka wallahi duk wanda ya ce wai da an kufur bi dago imani billahi wai da an boko haram ne, na rantsi da Allah nan kafiri ne, ya fita a musulunci. Da'awan annabawa ne. Allah ya ce laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, duka. To me kake zuwa kake cewa wai da awan khawarij da awan boko haram? Saboda haka wannan shine. Saboda haka mu gane ba ibada ba ta zama ibada. Allah bai ansa ibadanka wallahi ko kai wane ne sai ka kafirce wa dagutu. Mun kawo muku maganar ayoyin Qur'ani, mun kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala la ilaha illa huwa kafara bima yu'badu min dunillahi haruma maluhu wa damuhu. Jifa ka'idoji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Haka malaman ku na kasan ma su ma ai haka suka faɗa. Ai ba saba muka zo shi ba. Shi yasa har yanzu mu zo saba abu fa a ƙasar nan. Mun ce demokradiyya kafirci, sun ce kafirci. Duka. Da haka ji abin da wannan malamin da duk kun yarda da shi, ku ji me yake faɗa. Yake cewa ba Allah bai ansa ibadan ka sai ka fice wa dagutu. Ku ji me yake faɗa.
Wato ba inda za a yi ka zanto bautar ka ta yi daidai sai ka kafirce dagutu. Abin da ake nufi da dagutu, dukkan abin da mutane suka bi shi don su saba ma Allah, don su saba ma manzon Allah. Duk abin da ya zama.
Sanadiyar batan mutane daga tafarkin manzon Allah, to wannan abin ya zama wa mutane mai dagutu. Sawa'un ibada ya tsara, sawa'un tattalin arziki ya tsara, sawa'un siyasa ya tsara, sawa'un meye ya tsara, dukkan wanda ya kawo wani tsari a ibada, a tattalin arziki, a shugabantar jama'a, a zamantakewar su, a gudanar da doka, ya kawo waɗansu tsare-tsare da suka saba ma Allah, to ya zama wa mutane mai dagutu kenan. To ibada ba ta zama ibada sai mutum ya kafirce dagutu. Irin yadda ya zama wajibi ka kafirce dagutu a gargajiyance, dagutu mai duba, dagutu mai tsubbu.
To kun dai ji, to gaya mana abu ɗaya da muka kawo sabo. Abu ɗaya da muka zo shi sabo, ku gaya mana. Ku gaya mana abu ɗaya da muka zo shi sabo. Kuna kafa da yan ɗari kusa da sun yi shirka, kuna faɗa sun yi shirka, su ba su ma da shirka suka yi ba. Ko kuma kuna shirka ma ku da shirka kuke. Saboda haka dan wa gane, Allah bai an san ibada a wajen mushriki mabiyin dagutu. Ibada ga Allah zai ansa ne kaɗai ga wanda ya kafirce wa dagutu. Saboda haka Allah samu dace.